Wata matashiya kenan da ta fusata, inda take yi wa Rarara addu'ar Allah isa a sace mahaifiyar shi, a sace matarsa, a sace 'ya'yansa, sannan a kai su daji a rinƙa fyaɗe da su. Wannan matashiya dai ta bayyana haka ne a shafinta na sada zumunta a yayin da ta fusata, yayin da ta ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da wata tawagarsa wacce ake kira Triple sun fita suna tallar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Lamarin da ya ɓata wa wannan matashiya rai, wanda take cewa duk da irin halin da ƙasarmu Najeriya take ciki, musamman ma yankin arewacin Najeriya, wai yau har za a samu wani matashi ɗan arewacin Najeriya wanda ya fito daga jihar Katsina, jihar da take fama da wannan matsalar tsaron, kuma a ce yana tallata wannan gwamnati wadda bata damu da halin da 'yan arewa, musamman ma na jihar Katsina, suke a ciki ba. Lamarin da ya bata haushi, ya bata takaici, kai har ma ya fusata ta, wanda daga ƙarshe ta fito tana yi wa shi mawaƙin wannan mummunar addu'a. Sai dai mutane da yawa a ɓangaren ta sun yi comment da amin, yayin da a gefe guda waɗansu kuma suke ganin wannan addu'a da ta yi yayi tsauri, inda har suke cewa ai a Najeriya yake kuma yana da ikon zaɓar gwamnatin da yake so, kai har ma ya tallata ta. Shin ku bayyana mana ra'ayinku, shin kuna ganin cewa wannan mata ta kyauta ko kuma bata kyauta ba? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.